Kai wa'yanda barayi ne, 'yan kwangila ne ba shakka. A dama sun saba sanwa Muhammadu mai Makka. Sun yi wa Aliyu halifar ma'aiki na hakika. Sun yi wa Hassan ma ɗan Fadima mai albarka. Sun yi wa Husaini jikan ma'aiki Makka.
A kabari matarsa ta ne masa tonan silili a duniya, tana cewa ga abin da ya yi dalilin mutuwarsa, shaye-shaye da neman mata. Aka rubuta wa duniya, aka sai da littafin. To iya wannan ya isa mu ce alhamdulillah. Jama'a, mu ce alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Duk wanda na kasance ni uban ɗakin sa ne, to Ali ma uban ɗakin sa ne. To a nan kalma ɗaya nake son faɗa. A dukkanin komai da za ka iya faɗarsa akan girman Sayyidina Ali, wataƙila wani zai iya cewa akwai wani sahabi da ya musharaka da shi. To bari in faɗi kalma ɗaya wanda duk duniyar ilimi ba wanda ya musharaka da Sayyidina Ali a wannan fagen, shine ilimi. Manzon Allah ya faɗa a hadisi ya ce, "Ana madinatul ilmi wa Ali babuha." Ni ne birnin ilimi, Ali ne ƙofar ilimi. To menene zai ba mu misdaƙin wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama? Shine tajriba abin da ya faru a lokacin Sayyidina Ali. Wata rana Sayyidina Ali ya hau kan mambari a Kufa, yake cewa, "Saluni, saluni qabla an tafqiduni." Ku nemi, ku tambaye ni kafin ku rasa ni. Fa wallahi, na rantse da Allah, ma min ayatin illa wa ana a'lamu abi laylin nazalan am fi naharin, abi jabalin nazalan am fi sahalin. Na rantse muku da Allah, babu wata aya a cikin Alƙur'ani kakaf tun daga Baƙara har Nasi face na san sanda aka saukar da ita, na san wace aya aka saukar da rana, na san wace aya aka saukar da daddare, na san wace ayoyi aka saukar a lokacin manzon Allah yana halin tafiya, waɗanne ayoyi aka saukar manzon Allah yana halin zaman gida. Fa wallahi, na rantse muku da Allah, la tas'aluni an shay'in yakunu ila yawmil qiyamati illa akbartukum bihi. Ba wani abu daga matsayin nan da nake akan mambarin nan ku tambaye ni shi daga nan har zuwa tashin alƙiyama, face sai na gaya muku shi manzon Allah ya gaya mu. Abin da zai ƙara tabbatar mana da haka shine wata rana wata ƙadiyya ta faru a lokacin Umar ɗan Khattab. A wannan lokaci sai biyu sai suka haihu a cikin ɗaki. Wannan ɗaya ta haifi namiji, ɗaya ta haifi mace. Sai suka ce to dukkanin sai suka ce namijin suka haifa. Sai aka ce to ya za a yi a ware wannan namijin na wannan ne, wannan mace na wannan ce? Aka je wajen sai ya ce ni ban san wannan amsa ba. Aka tafi wajen Sayyidina Ali. Da aka je sai aka samu Sayyidina Ali yana ƙarƙashin wata bishiya, yana ya duniya guri gari, yana ibtihali, yana tafi zuwa ga Allah. Sai suka ce, sai ya ce ku ƙyale shi. Sai aka ƙyale shi. Bayan ya gama wani ibtihali, sai suka je wajensa, suka ce ya Abul Hasan, tambaya ce da mu. Yace menene tambaya? Yace mata ne suka haihu a ɗaki su biyu, sai ya zamanto kowace ta ce namiji ta haifa, ya za mu gane namijin na wannan ce, mace na wannan ce? Sai na Ali sai ɗau wani ɗan tsinke sai ya karya shi, sai ya ce raba wannan hukuncin ya fi mun sauƙi fiye da karya wannan tsinken. Suka ce mun yarda, gaya mana. Sai ya ce a ɗauko ƴan ƙore guda biyu. Aka ɗauko, sai ya ba su kowace, sai ce ta je ta tatso mamanta a ciki. Da ta tatso, kowace ta tatso, sai Sayyidina Ali ya ɗauka ya duba wannan, ya duba, sai ya ajiye. Ya kuma ɗauka ɗayan ya duba, sai ya juya ya kalle ta, ya ce ba ta ɗanta. Ta ba musu, sai ta ɗauka sai ta bayar. Sai suka ce Sai suka ce abin ya bani mamaki, ya za a yi daga cewa ta ɗauka ta bayar, kawai ta ɗauka ta bayar? Sai na Ali ya ce ai a komai sai da Allah ya raba biyu. Allah cikin Alƙur'ani sai ya ce lizzakari mislu hazzil unsayayn. Shi namiji kashi biyu yake karɓa a komai na hukunci akan mace. Yace da na ɗaga wannan nonon sai na gan shi tsala ne, sai na gane na mace ne. Da na ɗaga wannan sai na gan shi da kauri, sai na gane wannan na ɗa namiji ne. A komai sai da Allah ya raba. To abin da zan rufe da shi shine irin wannan karamci da girmamawa da aka yi wa maulanmu a Sheikh Ibrahim Zakzaky, hafizahullahu wa a'anahu Allah. Babu shakka muna alfahari da shi a rayuwa, kamar yadda mai bayani ya gabata.
Wallahi a shekarun baya mu irinmu idan aka ce mu zo mu tsaya a irin wannan waje ma ji za mu kuma da iyamu mu ta tsaya. Amma yau da gobe da tajriba da karatu da bincike da wayewa da budewa, ba wani rufe mana ido yanzu da ra'ayi a tsaye muke akan kafafuwanmu. Shine shehu wani malami yake cewa idza kuntu fil majalis azkur aliyan wa subaihu Fatimatu zakiya yuqali laqad tajawaza qawla hadha wa sara ila hadith rafidiya. A ƙarshe ke cewa bara'it ila muhaimin min unasin yarawna rabdahu bi fa'imiya, in kana rabdahu bi ali Muhammadin falyashhad sakalani annana rawafidun. Idan duk duniya za ta haɗa yi mana ba kaza ko me za ka faɗa, in dai ƙaunar ahlul baitin nan ne, mun karɓa mun yadda bisa dogaronmu da cewa ita ce hanya ingantacciya. Muna yi wa Allah godiya da ya haɗa mu a wannan waje. Shi kuma shehin namu, Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka.